Gaskiya gaskiya amarya kin iya girki. A'a. To aini tun da nake ban taɓa cin girki mai daɗi in ban da sanadiyyar ki ba. Tun da na aure kike gwangwaje ni da girki mai daɗi. Haba.
Mai gida ban da decent.
Banda abinci, ai ba zancen ziga ba ne. Ne ko? Shi yasa nake zama a gida. Ni ba ko shi yasa nake zama a gida bana fita da wuri. Saboda sai na bari kin gama girki, na ci na ƙoshi ne kat sai na tafi kasuwa. Saboda wallahi wannan abin yana bani mamaki. Za ki ga wasu mazan da sassafe ƙarfe 7 sun fita kasuwa, amma wai sun je ko a siyo musu indomi ko ƙwai su zauna a wajen mai shayi ko kuma su tura a siyo musu abinci. Wai har da wani abu, wai shi wai kwanan nan tuwon dawa. To ke ma dai kya ba.
Sakacin na mata ne.
To amma dai yanda na ƙaddara ƙarshen ta matansa ba su iya girki. Duk wanda yake ga namijin da yake haka. In ko matarsa ta iya girki, ya kamata a ce gaskiya mazaje su dinga ba mata haƙƙunansu, su dinga zama a gida suna karyawa sai su tafi kasuwa. Ina tunanin shi ne an ba mata haƙƙinsu. Shi yasa kin ga ma nake kiran ki Mar'atu Sala.
Mai gida ban da zolaya.
Ba wani zolaya. Kuma kin san wani abu? Ni fa in na fita in dai da yamma tai fa bana cin abinci. Lemo kawai nake sha sai yogurt. Kuma shi ma kin san ina kawo miki. To shi ne mana, saboda shi ne adalci. Duk abin da ka ci ka kawo iyalinka. Sai ga Allah ya sa mu albarka a cikin neman ka. Irin wannan girki haka? A'a. A dakata dakata, kake wahalar da kanki.
Wajen me? Wajen me kenan? Bari dai in buɗe maka mai gida ci.
Wallahi inda na san aure haka yake, da tuni na yi shi. Tuntuni tun a baya da tun na yi auren nan. To ban san aure haka yake. Ba yanzu.
A ce kai na fara aure ma, kai na fara aure ba wani ba. A ina ji abin da ba a da cewa dai komai.
Wanda ya aure ki ai gaɓo ne. To in ban da gaɓo wawa, waye zai saki mace kamar ki? A'a. Waye zai saka? Asan dai gaɓo.
Gashi yayi sanyi. Kawo a rufe mai gida.
Jidi.
Ai gara in ji da kai.
Dole na dinga
da kai ba da zan ji mai gida.
Dole na dinga ce miki Mar'atu Sala.
Duk ni?
A'a, ai ce kaɗai.
A bakin Abuja, mutanen Abuja saukan yaushe?
Wallahi ƙawata kin gani nan jiya jiya na sauka. Na ji labarin auren ki, ki yi haƙuri na so na samu zuwa, ayyuka ne suka min yawa ban zo ba.
Ba komai wallahi ƙawa.
To ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawa.
Ya gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau. To ni kuma nake cewa to ke kuma wajen ki kuma fa.
Ke dai bari, jiya ranar ne na yi daga dawowa na dama kafin na tafi na yi wa dillalin zaurawa magana. Sai ya rakito min wani tsoho ya kawo min, ke kin gan shi? In kai wannan ina ki da ƙyar fa yake ɗaga ƙafa. Ai shi ne na fafutuke su suka koma da ma dillalin zaurawan ne ma ya ce na so na ai sai in lallaɓa da shi. Ai gara shi ma da wannan mutumin, ke kin gan shi kuwa?
To shikenan. Tunda haka kika ce to dai Allah dai ya miki zaɓin wani mafi alkhairi ko? In kuma shi ne ɗin alkhairi Allah ya tabbatar.
Amin, ku ci gaba da taya min da addu'a.
Ke da ki zaɓin Allah ya kawo miki nagari wanda zai wufta ke ya kai ki ɗaki ya ije. Dan aure daɗi gare shi. Ina nan kin gani nan ina jin daɗi. In ga yadda na cika ne bom jin daɗi nake a cikin ɗaki na.
To mu ma Allah ya sa mu adamshin ku.
Amin. Kin ga yanda na auri saurayi yanda yake kula da ni.
Dan Allah.
Kin gani ne da ni da shi? Ha, in kika ga wata soyayya ai sai ta baki mamaki.
Ƙawata kin ga yanda kike hawa kamar dala, ki kalle ni ni sai ramewa nake, duk tunanin aure ya sa ni a gaba.
To shikenan bari in tashi in je in dafa miki jollof.
To shikenan ƙawata. Sai kin dawo.
Halima. Na kammala.
Yanzu mai gida sai ka fita din?
In ba fito ina zaman gida ai ma sai ishe ni. An shi da ma gida ba sai mata ko?
Iya ɗan gwargwadon dai ɗan zama da ai ya ishe ki. An yi hira an tattauna ko kuma an karya.
Amma ni na so ka zauna mu ta hira, kar ka fita, in ta kallon ka.
Ai zan dawo sai ki ta kallo na ɗan da ma sa kika ce a cefa ne? Sun ce to gashi.
Na ai yayi yawa a cefa ne.
Kamar yanzu yawa. Ko
Ai na ga muna da komai mai gida, komai muna da shi.
To ko dai da komai ɗan abin da bai taka ya kai kamar mage ko za a ƙara ko sai a so da shi. Kuma ma ba haka ba, in dai na baki wannan kawai ki hali zancen wani cefa ne waye waye. Ko me da ni dai wannan na baki na baki. In da ma dai mai guda ɗauka na baki. Wallahi bana son na baki.
To shikenan mai gida. Zan ba da ayo min cefanen, abin da ya rage sai na ajiye maka, idan ka dawo sai na baka.
Ya yawa.
Kai.
Ai ki da bawa. Wannan ina gaya miki in dai mai guda na baki ba na buƙatar wani canji. In ma da canji to ki ajiye ya zama naki. In ma fa kike sa'a a nan gidan asusu zan saka miki. Yanzu Halima, in dai ana tunanin baya, ai saka alheri da alheri ake saka alheri. Ni yanzu ke a duniya babu abin da kika rage wanda zan ce a gurin ya fi ƙarfin ki. Tunda kin toshe kunnen ki, kin rufe idon ki, kin ce ni ne kuma Allah ya yarda ba shi kenan ba. Idan me na bayan naka a yau in na baki ni a gura bai asara ba daidai ne in na kalli abu da faru.
Na gode mai gida, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya bani ikon kyautata maka.
Yawwa, to shi ne ka addu'a. Na ba kwa komai.
Allah da kai lafiya.
Sai mun dawo.
Sai ka da lafiya bai.
Zawarawa ne. Dillalin zawarawa ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin.
Amarya.
Na'am mai gida.
Amarya ba kya laifi.
Na ga har yanzu mai gida kana cikin gida baka tafi aiki ba mai gida.
To yanzu banda abinci. An yau ke ce kasuwata. Ina zan je? Ba ki da labarin yau ita ce ranar masoya ta duk duniya ga baki ɗaya. Ai ni ko nan da can in zan je yau sai kin bani umarni. In ba da izinin ki ba ba inda zan je. Yau ina gida da ni da ke, na kalle ki, ki kalle ni, ki mun fara, ne miki fara, ni nishaɗin mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya mai gida ke.
Ba ki ga ko zaman majalisa ba na yi ba, tunda ni zan zauna a majalisa ne.
Gaskiya. Na san ka san da sanin cewa ni ba na son ka tafi majalisa ka je can ka zauna kana fira. Na fi son ka dinga dawowa nan mu zauna da kai muna fira. Na kallon ka kana kallo na, na fi jin daɗi a rayuwa na mai gida.
Banda abinki ai da ne na zauna a majalisa. Da ɗin ma da na zauna a cikin majalisar da na zauna a cikin mutanen yanzu na daina. Yanzu ba ni da wata majalisa wadda ta wuce ki. Shi yasa in na dawo daga kasuwa na yi wanka na sa turare na sa kayana sai na fesa turare a jikina. Na karya hula na kawo ta 90 digiri to ta kici. Na zauna na kalle ki ki kalle ni ni ta hira, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne mai gida. Mai gida ka dai cika yawan shagwaɓa ni dai mai gida.
A to in ban shagwaɓa ki ba wa zan shagwaɓa? Ai gaskiya na faɗa.
Haka ne mai gida. To ba matsala mai gida. Kifin da ka zo da shi jiya. Shi ne nake son ya za a yi da shi mai gida.
Banda abinci ai in dai kika yi min farfesu zan ji daɗin girkin. Amma fa kar ki sa yaji da yawa. Saboda in kin sa yaji da yawa mu maza fa ba ma son yaji. Sai ki ɗan sa ki yi ta da manja. Kar ki sa mun ƙuli saboda maiƙo.
Ba matsala, bari in je yanzu in je kicin ɗin.
A tare za mu tafi kicin ɗin.
A'a, na hutar da kai mai gida. Ka yi zaman ka a nan guraren.
To ai raya sunna ne.
A'a mai gida, aiki na mata ne, namu ne na kicin. Aikin maza naku sai fita, amma yanzu bari in je dai in gyara maka, idan na kawo maka ka ci sai ka yi santi mai gida.
To shi kenan. Amarya, amarya, amarya.
A'a mai gida.
Idan kuma zan yanka za ki yanka albasa ki hankali kai yaji saboda ido. Ba na son yaji.
Na hutar da kai, na hutar da kai.
A nan ina jiran ki. Amarya ba kya laifi. A'a.
Dillalin zawarawa. Satar hanya. Satar hanya.
Ainihin lafiya. Ya gida ya jama'a. Mutan gidan lafiya. Kaucewa da lafiya. Alhamdulillah. Wanda ya albarka. Masha Allah. Yana can ina sabgogina ne sai Cewa ka ce kana son gani na inda hali ma yanzu yanzu ne.
Ba magana karatu ba? Menene inda aka tsaya yanzu?
To, gaskiya baba ba matsala. Na amince zan bar ta ci gaba da kuma dama mun yi magana ta babban matsalar ta ba auren ne ba ta so ta yi ba, tana so ta tabbatar da cewa zan iya bata ta ci gaba da karatu da ke a inda wannan ne ni kaina zan ba ta gudunmuwa na.
Kuma shi karatun ƴa mace abu ne mai muhimmanci. Ba gaskiya ba, abu ne mai muhimmanci ba na bisa maza ba. Yanzu lokacin da ne karatu na, bayan na bar jami'ar Bayero, ai na fita waje ƙasashen Turawa, akwai wata jami'a Huawei University, Huawei. Ina jin madalla. To mu ne ɗalibai na farko da muka yi a Huawei University. Tana gabacin America ne. Eh, ana maka yi. Zaka in ka ba wa mace ilimi, amma ka ba wa al'umma ne.
Gaskiya ne.
Saboda wannan abun na ji daɗi da kai. Kuma insha Allah wa rabbi irin taimakon da kake nema ko kuke nema zan ba ku. Na gode. Amma ka dai kin ko gara ba?
Ai dai ce
Ina gaya maka, ina gaya maka, Allah kiyaye. To madalla.
Baby, zan fita ba don ina so ba.
Za ka fita? To, me zan dafa maka?
Baby, duk abin da kike ya cancanta ki dafa min, na ba ki wuƙa, na ba ki rama.
Na san kana son tuwon shinkafa, miyan taushe.
Beautiful, wonderful man. Ba matsala. Kin san ina son ni da tuwo ai mutu raba. To nake ki min dalle, kin san dalle?
Ba komai. Insha Allah zan dafa maka.
To ba matsala, tuwon ma yayi. Eh, a lele ya shi. Kin san akwai wani tuwo da ake ce masa dalle. Kin san me dalle?
Baby na ban san wannan ba, amma ni dai na san dai zan arrange maka duk abin da za ka zo ka ci.
Zo miki da agwalin.
Ba
A wai na ta haɗu da kin san ko da wani lokaci Allah yana yin lamarinsa ko haka yesterday ne da yesterday. Sai na dawo.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Yau ke ce a gida?
Mm.
Yau ke ce a gidan nan?
Gaskiya aure da daɗi. Kin ga yadda kika yi fari kika yi kyau? Yana kula da ke wannan mutumin.
Kin san wani abu? Wallahi na ɗauka ko laifi ne muka yi miki da kika ki zuwa kwana 2.
A'a. Babu wani laifi da aka min. Ai gani ne bai kamata kuna cikin cin amarcin ku ba in zo in takura muku da shige da fita. Ai bai kamata ba, ya kamata in baki ki ci amarcin ki ki more.
Haba, haba, haba ƙawata. Bai kamata ki ce haka ba. Wallahi ai nan kika zo gidan nan kin san wani abu, wallahi wani daɗi nake ji kina ɗebe min kewa.
Gaskiya dai aure da daɗi oh. Kin ganki fa. Kin baje tabarma ga ɗaki sai ƙamshi yake. Kai Allah ya kai mu wannan lokaci.
Ba komai, kin san aure lokaci ne. Idan lokaci ya zaki auren nan. Ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan ɗan kankanin lokacin ba. Amma yanzu da lokaci yayi ba gashi na yi ba. Insha Allah ke ma naki lokacin na zuwa zaki aure nan, ke ma ki shigo daga ciki ki ji daɗin da ni ma nake ji ba kin ce ina jin daɗi ba. Ke ma zaki zo ki sha wannan daɗin da nake ji.
Gaskiya ƙawata akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala ce?
Kin yi aure mana. Kin samu ai mu fa gaba ɗaya babu wani labari fa. Muna can kullum a gida ana haɗa mu da yara muna ta faman kai kawo. Haba akwai matsala wallahi.
Auren ma in kika yi a zaman gida zaki. Ki dai yanzu abin da zan ce da ke shine kin san shi aure lokaci ne? Ko ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan lokacin. Amma gashi yanzu na yi aure. Sai dai miki fata alkhairi, ke ma Allah ya fito miki da miji na gari.
Ki auren ki huta, ki ji daɗin da nema nake ji tunda kin ce ina jin daɗi.
Ya sai ƙanshi yake, wannan ma ai daɗi ne. Kina zaune ke kaɗai sai abin da kika ga dama. Allah ya kawo mana lokaci ƙawata.
To zan fita, baby.
Shikenan.
Eh.
Dawo lafiya.
Amin, Allah so.
Ah.
Ba da wata matsala.
Na ma manta.
To ne.
Admission ɗina ne.
Ka alhamdulillah, na yi farin ciki. Wani wata makaranta ce?
Zaria?
Nufin ki zan bani da hankali zan bar ki ki bar garin nan ki tafi makaranta har Zaria?
Ban gane ba.
Ki bar ni ki yi tafiyar da ya kai wajen kilomita 150 ko da 70. Wato ga kin samu lusarin namiji.
To me gida me a ciki? Na ga da Kano da Zaria duka ɗaya ne.
The same 70, 170 kilometers ko 150 kilometers. I the problem.
Ya za a yi a ce na samu admission a Zaria kuma ka ce akan cewa ba zan je ba?
Yi haƙuri. Wannan buƙatar taki ba za ta samu ba saboda ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni. Idan ke kina da buƙatar ki nesa da mijinki, to ni ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni.
Ni ma ba buƙata nake in yi nisa da kai ba.
To ai gashi kin nuna.
Karatun da ya zo a haka, tunda a can na samu admission shi yasa zan tafi. Amma abin da nake so da kai, kai haƙuri, in ma kana tunanin wani abu ne, ba abin da zai faru insha Allah.
Duk makarantun da ke garin nan ki rasa neman admission da zaki nema na kusa ki je ki je ki dawo, sai wanda zaki tafi nesa da ni. Ba zai yiwu ba.
To me kake nufi? Kana so akan cewa in zauna a gida admission din ya fito next week ba zan tafi? Zama zan yi? Ko kana so sai wani time din? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Tafiyar makaranta kan kuma na gama.
Ni kike ga ma cewa ba zai yiwu ba?
To ai maganar gaskiya ne. Ya za yi a ce admission ɗina ya fito kuma ka ce zaka hana ni? Ba zai yiwu ka hana ni ba. Wallahi kai ma ka sani in daɗi suka ji wannan maganan ba yadda za su yi ba. Kuma a lokacin da muka fara maganan makarantar nan da kace akan can dan mun yi aure zaka bar ni in ci gaba da karatuna. Ba ka yi samun ka'ida wai akan cewa a Kano zan yi ko a wani gari ba. Ka dai ce mun zaka bar ni in ci gaba da karatuna, kuma yanzu na samu admission kuma ka ce zaka hana ni?
To ai ni ma baki zo min da buƙatan cewa ko ina ba ne. To dan haka kin zo min da sabanin tunanina, dan haka ba zan bar ki ki tafi wani gari ki karatu ba, sai dai in a nan za a nemi admission.
Da yanzu da ya zo da ban tambaye ka ba kuma ba mu sa a lokacin da zan je in yi karatu daga inda ba zan je in yi karatu ba, sai ka bar ni in tafi in je in yi karatu na. Ba magana akan cewa sai a Kano ne zan yi karatu. Maganan gaskiya kenan. Kuma cire wannan magana a ranka. Karatu kamar na gama zuwa, next week zan tafi.
Za ki iya haƙura da wannan admission ɗin ki nemi wani ana.
Baby, dan Allah da Annabi, ba na so mu daga murya akan magana admission ɗina. Ba na so mu daga murya. Kai haƙuri. Gobe dai. A da lafiya. Eh.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Bari in gaya maka. Malam, zancen yarinyar kai ba ka isa mutuncin, wallahi ba kai ba waye kai ko ayu ba zai yi za ka zo mai magana ga inda muka sa magana saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga mana magana, to baka isa ba wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu, yanzu kuma na ga ba ni da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta sai inda magana za ta ci gaba da karatu kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yadda ba. Ko ayu zan muka ce ko zaman ka muke yi.
Yanzu baba dole sai ta ci gaba da karatu.
Na rantse da Allah idan ba so kake ka zuba da balin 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 masifa ba, ka duk kanka daga cikin wannan magana. Sai ta ci gaba da magana. Mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, saman mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko ba. To sai ko ta yi ko ba haka ba to kula mu.
Wani ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan. Ko kai Allah.
Kenan baba. Ta matsa za ta yi karatun kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina, sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a barta ta ci gaba.
To ka dinga zage ni.
Ba zan zage ka baba.
To ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Dan tafi zagi ji ba ku? Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunta.
A ne yanzu Ba dan dai kawai tsabagen cika alƙawari ba kuma a samu a rabu lafiya. Ai ba tafiya ɗin nan makarantar nan zaki. Kuma ga kin je kin zauna kin yi shiru.
Ina zuwa yana ma.
A da kin bari kawai na dawo ni na kakkaɓa kayana. Saboda na fi son ina zuwa muna zuwa tasha ne ya zama na fasinja ɗaya ake jira kina hawa sai tafiya.
Kun ban da abunka ai na tsaya gyara ma ɗaki. Kaga ba zan tafi barka da wahala ba.
Kina fa ji da ni fa.
To ba daidai ba.
Kina ji da ni. Dan Allah dan Allah ku riƙe ta amana.
Haba, wannan wani irin magana.
Bai can ki kwalaman ki ya tsaya ga mijinki.
Ni dai zan gaya maka riƙe ma amana.
A ba ni ai Allah na tuba. Cewa fa ni ba a gidanmu cewa ake dan amana. Ai dan amana ne.
Sweetheart ɗina, dan Allah ka riƙe amana.
Baby. Amana baby. An yi min faran nan da Allah in ji wani abu a zuciya na.
Idan na tafi makaranta ka daina kula irin matan.
Ba an ga san kula. Ina ni kuma Allah na tuba astaghfirullah wai fa zan je in sami mai walda ya min. Ta yanda sai dai in ganin ka ganin hanyar da na bi.
Shikenan.
Eh, ya yi ta. Ba ma ce na kulle ba ai. Da dai tasha ne ga baki ga hanci.
Shikenan.
Za mu je.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zashin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah bai korewa wannan nasiha ce. Satar hanya, satar hanya. Mata ku duba lokaci dan lokaci na wucewa. Mata ku duba zamani shi ɗan ne ke hasawa. Maza ku ji tsoron Allah.
Sweetheart.
Baby, ya aka yi?
Lafiya.
Sun ɗauke wutan?
Ba wuta aka ɗauke ba.
A wato.
Sweetheart. Wai ni kam in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Dakin nan bayan kai akwai wanda suke shigo min cikin ɗaki?
Bayan ni wa suke wa za su shigo ɗakin bayan daga ni sai ki?
To ai na zo ne na ga ba yadda na bar ɗakin ne na dawo na same shi ba, sai an sa nake tambayar ka.
Ba kya tunanin lokacin da kike ta hanzarin za mu je in raka kike tafi makaranta kika ɗan wasu abubuwan wasu kika raga tsakanin ki wanda ba daidai kika wasu kika same su ba.
To amma ka manta da za ka raka ni makaranta fa ina cikin ɗaki kake ce mu in yi in fito. Kan na makara nake ce maka ɗaki ne nake gyara ma, ya za a yi a ce na gyara ɗaki na na tafi? Na san yadda na arranging da everything. Sannan kuma na dawo ban same shi ba, yanzu na gaya maka kana ce wai na bar ɗaki waye waye. Ni ka gaya min.
To yanzu ke da kike magana ai hakan ba zai taɓa yiwuwa in zo in wargaza miki ka. Da yi tunanin cewa lokacin kina faroshin in kai ki makaranta fa. Ko menene zai iya faruwa tunda a lokacin idon ki ya rufe kawai makarantar kike hawa.
To na ji. Ba wannan ba. Ban ga kayan bacci na ba.
To ina zan je miki da kayan bacci? Kayan baccin ki ba kin tafi da shi makaranta ba?
Ba da shi na tafi makaranta ba. Ai ka san kayan bacci nawa ba ɗaya ba ne. Wannan ya tafi makaranta da shi daban. Wannan da na bar shi a gida na dawo ban same shi ba, shi yasa nake tambayar ka.
Ko da ba ɗaya ba ne ni sa kayan baccin mata ne?
To ni abin da yake bani mamaki, ɓangaren ɗinka da kake sa kayanka is different, nawa wurin ɓangaren daban. Ya aka yi ni da na zo na tarar da ɓangaren nawa is very scattered. Me yasa?
Baby kenan. Abin da na san zai kai ni sun ɗinki na je neman reza saboda in yanke farce na. Ba kowane mai yankan farce nake ba shi hannuna ba saboda kai ya zo ya jawo min abin da ba ni na jawo kaina.
Ina inda nake ajiye kayan kwalliya? Ai nan ne rezozin duka suke. Me ya kai ka cikin kayan sawa?
Na duba cikin.
Baby, gaskiya ni bana so. Gaskiya I'm serious. Ka bar maganar wasa. Kayan bacci na nake buƙata. Duk inda yake ni a fito min da shi.
Baby, ni da ki zo kina min wannan challenge ɗin ba kotu ba ba Wajen da ya daidai ba. Gara ki ce min kayan baccin nan naki kina buƙatan ƙari. Inda zaman lafiya namiji zai iya ma matarsa ko mene kike buƙata. Kayan bacci me a kayan bacci? In cewa kika yi saki shiga da ni kwantin kwari mu siyo ka sai in siyo miki me? Ha, mace ai ita ce sirri na, ke ce sirri na kuma. Ha.
Shikenan.
In ba a gani ba ni zan sai miki wasu, ki kwantar da hankalinki.
Ba wani abu.
Baby, baby na, ai gara in siyo miki. Baby, ga mata da.